Gaida Maryama, Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na uku mun sai ne inda Salim yake cewa Sa'adat, to shikenan, da safe zan zo in ɗauke ki mu tafi. Ta ce to shikenan, amma ina so idan Mubina ta zo tana tambayin ka, ka ce na koma gida, iyayena suna nema na kuma a ƙauyen ba network. Kar ki damu da wannan, na san me zan yi. Salim ya tafi. Ta kwanta tana tunani tana cewa a sai Salim yana son wannan ciki? To ai sai godiya. Ta tashi ta fara haɗa kayanta. Bayan da ta kammala haɗa kayan ta kira kawarta ta waya. Binta tana tunanin wani irin hali Sa'adat ta shiga, sai ta ji wayarta yana ringin. Assalamu alaikum. Ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, Sa'adat ta amsa.
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Kawata, zan same ki a gida gobe, zan zo tare da Salim. Eh, ina gida, sai kun zo. Sa'adat ta kashe wayar. Abubakar yana zuwa, Maryam kuma ta zauna tana jiransa. Assalamu alaikum. Ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya shugaban zuciyata, farin cikin raina, sannu da zuwa. Yawwa, ya amsa tare da kallon cikin idanuwanta cike da murmushi a fuskansa. Suka samu wurin zama suka zauna. Ya ce kyakkyawar fuskarki na bayyanar da murmushinki mai taushi, mai tausasa zuciyar ma'abotan kallonta, ke ce wadda nake so a cikin zuciyata. Maryam ta dafa hannunta biyu a kafaɗansa, ta zauna a kafansa tana kallon cikin idanuwansa na tsawon minti 5. Ta ce ina son ka Abubakar, kamar yadda nake son rayuwata cikin jin daɗi. Ina ƙaunar ka kamar yadda nake ƙaunar madogarata a duniya.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take.
Kai ne wadda zuciyata take nema, domin babu wadda zan iya canja kalaman soyayya da shi sai kai. Babu wadda zai iya samun wannan kalma ina son ka daga wurina sai kai ya masoyina, ina son ka, ina ƙaunar ka. Abubakar ya sumbace ta ya ce kada ki faɗa wa kowa kalaman sirrin buɗe soyayya da kawance da ke tsakaninmu, domin kuwa a duk lokacin da kika furta wannan kalma ga wani, wato ina son ka, hakan na nuna da cewa zai yi amfani da shi wajen buɗe mana akwatin soyayyarmu ta sirri, wadda hakan zai ba shi daman yi mana gagarumin sata har ya yi sanadiyyar raba ni da ke har abada. Wannan kalman ina son ka tamkar wata sarauta ne wadda ba kowane jinin sarauta zai samu daga gare ni ba. Kai sarki ne wadda babu irinsa a zuciyata, baka da wani ko wata a jininka da zai samu jin wannan kalma.
Da ba ta da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata.
Daga bakina illa kai kaɗai nan Abubakar wadda nake zaune a kafansa. Kowace rana sai na tuna da kai ta yadda za mu zauna. Zan fi kowa dacewa idan kika riƙe ƙaunar da ke tsakaninmu. Na yi miki wata tanadi duk sanda kika kasance uwar 'ya'yanmu, zuciyata za ta kasance mai yabonki da kuma nuna miki kulawa wadda uwa take ba wa ɗanta. Ki kasance da ni har abada. Na tabbatar maka cewa ba za ka taɓa jin kunya ba, sai dai ka kunyatar da kanka, domin za ka same ni a lokacin da kake so, a ranar da kake so, kamar yadda kake so, domin ban da wani kamar ka a zuciyata. Ka mamaye zuciyata inda babu wani wuri a zuciyata balle in tunanin wani zai shigo. Ni kai nake tunani a duk lokacin da nake aikin cikin gida. Tunanin shine yaushe za mu zauna tare da kai, yi maka biyayya kamar yadda addinin Musulunci ta karantar.
Maryama, kuganta ta bullo.
Ban san me yasa duk lokacin da nake wani abu sai sunanka nake ambato, ko da akan Abubakar ake magana sai in ambaci sunan. Ya ce idan kuwa haka ya samu tsakaninmu, babu abin da za mu nema a cikin wannan duniya.
Saboda Allah ya cika mana burinmu, sai dai fatan mu gama da duniya lafiya. Ya masoyiyata, sarauniyar zuciyata, ke kaɗai nake kallo. Bana kallon kowace mace saboda duk sanda idona ya ci karo da wani abu, to kyakkyawar fuskanki ce mai cike da kyakkyawan fara'a tare da iya kallo abin ƙaunarta. Lallai na yi dace samun sarauniya, duk sauran mata bayanki suke. Ta ce ni ma gaskiya na yi dace domin na samu yarima kuma sarkin zuciya wadda ya dace da ni, wadda halinmu ya zo ɗaya. Zan kasance idan ka yi magana ni ma haka zuciyata take tunani. Allah ya bar mu tare, mu ji daɗin zamanmu a lokacin da muke buƙata.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa,
Maryama,
zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Sanusi bai samu ya kammala haɗa kayansa ba, kuma Sa'adat ba lafiya, abun yana damunsa ya rasa mai zai yi. Haka ya zauna yana tunani, ya zan yi da wannan rayuwa? Ta ya zan farantawa Sa'adat? Haka ya tashi zai tafi wurin Sa'adat, sai Alhaji Musa ya kira shi kan su raka shi wani wuri. Haka ya fasa zuwa wurin Sa'adat, suka fita da Alhaji. Suna cikin tafiya sai Alhaji ya tambaye sa ina Abubakar yake. Ban sake ganin shi ba tun lokacin da ya ce zai je wurin Maryam. Watakila yana wurin Maryam kenan. Amma ya kake gani, ba gwanda a yi auren su Abubakar da Maryam ba? Kar su zo su ba mu kunya. Sanusi ya ce a'a, ai su ba yara ba ne, za su san yadda za su kiyaye kansu. Alhaji ya yi dariya ya ce Sanusi baka san soyayya ba ne. Ai bai san yaro bai san babba ba. Haka ne kuma ya amsa.
A so ka bani rahusa garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
Alhaji ya hango wani yana tallan naman kaza, sai ya tsaya ya sayo musu, ya aje musu suna ci suna tafiya. Sanusi kuma duk tunaninsa yana kan Sa'adat. Ko ya ta kare? Wace irin hali take ciki? Ko tana cikin damuwa ko yaya bai sani ba. Ka ci naman fa, Alhaji ya ce masa. Alhaji ai ina ci. Har suka isa inda za su je. Ya saya suka fita, mutanen wurin suna marabtan Alhaji, sannu da zuwa, sannu da zuwa ranka daɗe. Yana ta amsawa, Sanusi kuma sai mamaki yake yi domin bai taɓa zuwa nan wurin ba. Suka shiga cikin gidan aka ba su wurin zama, sannan Alhaji Musa ya yi musu bayani yadda za su gudanar da aikinsu. Bayan da sun kammala sai suka kama hanyar dawowa gida. Yanzu kaga ya kamata da Abubakar za mu zo nan wurin amma baya nan. In ba an ɗaura musu aure ba, ba za a samu hankalin Abubakar ba.
Su yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya.
Kaga wannan kai ma ba a gane maka ko ka shiga soyayya ne ban sani ba. Hatta kamar yadda ba a gane ma kanku ni ma sai a hankali. Idan aure kake so sai ka gaya mini mu san yadda za mu yi. Sanusi ya ce Alhaji ni dai tukunna sai nan gaba kaɗan. Ya ce to shi kenan. Bayan da Abubakar sun kammala hiransu da budurwansa ta raka shi, yana hanyar dawowa gida sai ya tuna cewa za su je wani wuri da mahaifinsa. Cikin ƙaramin lokaci ya ɗauki waya ya kira Alhaji. Alhaji kuma suna cikin hiransu da Sanusi wayarsa ta yi ringin. Kaga ɗan uwanka yana kira. Assalamu alaikum. Alhaji ya ɗauki wayar. Wa min alaikum salam. Baba wallahi na shagala, ai sai yanzu na tuna za mu je wani wuri da kai. Ka shagala a soyayya ko? Abubakar ya ce baba ka yi haƙuri wallahi mantuwa na yi, yanzu haka ina hanyar dawowa gida. Ni ma ina hanyar dawowa gida ai.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi, gwanar iya soyayya.
Baba kar ka ce min har ka je kana hanyar dawowa gida. To wallahi baba ba laifi na ba ne, laifin Maryam ne ta aje ni da kalaman soyayya. Alhaji yayi dariya ya ce baka ji na ce maka ka shagala a soyayya ba ne? Yanzu dai mun je da ɗan uwanka muna hanyar dawowa gida. To shikenan zan riga ku zuwa gida. Alhaji ya ce Sanusi kaga soyayya yake yi ko? Anya yana zuwa wurin aiki kuwa? Da alama ko da yana wurin aiki yana tunanin Maryam ko? Haka ma Abubakar ya kira Maryam ya ce mata Ta ajiye shi da hira har ya manta abin da babansa ya faɗa masa. Ko kuma kai ne ka ajiye ni da hira har ban iya yin aikin gida ba? Ban san ko idan muka yi aure ya za mu yi ba. Yadda Allah ya shirya haka za mu yi, to na ji. Ta kashe wayar. Alhaji suna isa sun ɗauka za su sami Abubakar, suka shiga ba kowa.
Maryama ba ta fushi.
Ba wadda ya yi magana. Sanusi ya shiga ɗakinsa ya kira Sa'adat ta waya. Assalamu alaikum. Sa'adat ta yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ta ce dama ina so in kira ka sai ka kira ni domin gobe zan tafi gida, ya kamata ka zo ka kwashe kayanka kuma gobe da safe zan tafi. Ya ce gani nan zuwa. Sanusi ya tashi ya fita, Alhaji bai sani ba. Salamu alaikum. Abubakar ya yi sallama a ɗakin Alhaji. Wa min alaikum salam, Alhaji ya amsa. Sannu da zuwa. Yauwa, ya amsa. Alhaji ya tashi ya ce gobe za mu je mu saya maka dukkan abin da kake buƙata domin aure. Abubakar ya ce ba komai. Ya tashi ya shiga ɗakinsa ya kwanta yana murna, ya kira Maryam ta waya. Assalamu alaikum masoyi, da fatan ka isa gida lafiya. Wa min alaikum salam, na isa gida cikin kwanciyar hankali kuma na samu labari mai daɗi daga wurin mahaifina.
Zinariyar mata
Ya ce min gobe za mu fita da shi mu je mu saya duk abin da zan nema a aurenmu da ke. Maryam ta ji daɗi a zuciyarta ta ce ai mu dama kai muke jira. Ko yau ku kawo komai za mu kammala komai. Sanusi yana isa gidan Sa'adat ya ga ta kammala shirin komai saura tafiya. Tafiyan ne na gan kin haɗa kaya. Ta ce eh, gobe da safe zan tafi, ki na wannan ɗaki zan ba wa Al'amin domin ran da za ka buƙaci ka ɗauki kayanka sai ka same shi. Sanusi ya ce to shi kenan, ni ma na kusan komawa gida. Idan kika isa gida ban iso ba ki samu liman zai baki wani sako. Ta ce to shi kenan. Bayan da Sanusi ya tafi sai ta tashi ta ɗauki wayarta ta kira Salim ta ce masa ta kammala shiri. Washe gari kamar yadda Sa'adat da Salim suka shirya suka shiga hanya. Suna cikin tafiya Mubina ta kira Sa'adat ta waya. Salim ya tsaya da motar. Salamu alaikum, ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, ta amsa, da fatan kina lafiya. Ina jin ɗan zazzaɓi ne kaɗan kuma maganin sai a gida, shine zan je gida domin na samu maganin. Ta ce to shikenan, Allah ya sauke ki lafiya.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Kuma ranar ne Mubina da kaninta Sadiq suka shiga hanyar dawowa gida. Da yamma Salim suka isa shagonsa, ma'aikatansa suka marabce su. Sannu da zuwa oga, shi kuma yana ta amsawa. Ya shiga cikin shagon ya ga komai ya cika, abun ya bashi mamaki. Ya rasa me zai ce. Sai ya je aje Sa'adat a gidansu Binta ya ce gobe za mu karasa zuwa kauye, ya kamata ki huta. Ta ce to shikenan, sai ya tafi. Assalamu alaikum, ta yi sallama. Wa min alaikum salam, Binta ta amsa.
Ka zama idan gani na Maryama, a sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 5.
Hidima ka bani dama in ba ka so ruwan zama na baka.